Masu kallon mu da sauraron, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan tasha tamu mai albarka mai suna Sairul Qalbi TV, tashar da take kawo muku al'amuran da suka shafi al'amuranmu na addini, bunƙasuwar addininmu, tashar da take yawan kawo muku al'amuran da ya shafi ɗariƙar mu ta Tijjaniya Zatul Asrar Rabbaniya, tashar da take kawo muku abubuwan da suka shafi faida Ibrahimiyya. To insha Allah, kafin mu shiga cikin shirin da zamu yi a yau gadan, a ƙasa za ku ga inda aka rubuta sabo ne, sai ku danna mana shi, sannan ku danna mana ƙararrawa, sannan kuma ku danna mana like, wato j'aime kenan. Mun gode. To insha Allah yau abinda tashar mu za ta kawo shine wani abu ne wanda mu Tijjanawa 'yan faira abu ne da yake bisa kanmu, duk da ba wajibi bane amma ya kusa zama wajibi a kanmu, kuma abu ne mai sauƙi amma muna sakaci da shi. A zamani ne yanzu ya kawo ana rikice-rikice, ana faɗace-faɗace, ana kana zamne ma ana turo maka da wasu wani jifa haka ko wani abu. To ba abin da zai maganin waɗannan abubuwan na kowa yana baƙin cikin ka ko ana wani abu dai. Abin da zai kawo maganin nan shine hasbunallahu wa ni'mal wakil. Kuma shehunan mu daman sun ba mu shi, bayan duk wazifa ana yin hasbunallahu 450. To bayan kuma wannan 450 akwai wata ƙasida wadda Shehu Ibrahim Inyass radiyallahu ta'ala anhu yayi a ƙarƙashin harufan hasbunallahu wa ni'mal wakil, wadda ya kamata a ce kowa yana karanta ta a ini, aƙalla da safe bayan lazimin safe ya karanta ƙafa uku, bayan lazimin maraice ya karanta ƙafa uku. Wannan ƙasida ta hasbunallahu wa ni'mal wakil ta tsari ce. Duk abin da mutum yake tsoro, insha Allah idan mutum yana karanta wannan zai samu waraka akan hakan. Ƙasidar yanda take ita ce: hasbil muhaimin wa hasbil waqi, hasbil qadim Allah, hasbil baqi, subhanahu yahfazu ma yuwadda'u, wa laysa lil abdi siwahu muda'u, bihi intasartu annani maghlubu, wa lutfuhu al khafi li mashubu, nasiru ya nasiru ya nasiru, wa qahar aduwi innaka al qadiru, ari iyanan annaka al muridu, fala yakunu ghayru ma turidu, ari al ubayda kayfa taqharu al murid, wa kayfa tunzilu lahu ma za yurid, litantaqim min al aduwwi hina, wa khudhu innahu yu'adu ad-dina, la tubqi min atharihi layadan, faqad bagha wa admana al-inada, habhu nakalan wamtiran alayhi, matara su'in wamhu ma ladayhi, waltu'tini su'li wa zid li khayra, waltakthara mada al-usuri mayra, ni'mal jalilu malja'an wa sanada, inna bani amrun da'awtu as-samada, asa ara nasran qariban yakfi kull al-ida wal 'abdu hada mukfi, matinu ya matinu ya matinu, bika istajabtu haythu ma akunu, aghith ubaydan dari'an da'ifa, lan yaqu an shay'in walau khafifa, la ilma la mala wala jaha wala hawla wala quwwata lil abdi wala wakilu ya wakilu ya wakilu, anta allazi tasma'u ma aqulu, kullu alladhi talabtu minka ajjil, fa inna ma akharta lam tu'ajjil, ya rabbi bil mahi litamhu athara, wamhu alladhi qarabahu wa nasara, latifu salliyan ala al mukhtari wa alihi wa sahbihi al abrari. Wannan kasida tana da muhimmanci sosai ɓangaren tsari, wadda kuma shehunanmu yadda suke bada ta suka ce a ringa karanta ta bayan lazumin safe kafa uku, bayan lazumin marce kafa uku. Abu ne mai sauƙi kuma bai kamata a ce muna wasa da shi ba. To kuma akwai wani application da aka yi na wannan Hasbil Muhaiminu, wanda idan mutum ya shiga Play Store, insha Allah idan ya rubuta Hasbi za ya ga hoton application ɗin, akwai hoton Shehu Ibrahim Inyass radiyallahu ta'ala anhu. Insha Allah in yayi installing shi, insha Allah zai ganta a rubuce a larabce, kuma zai ganta a rubuce a larabce da hausance, kuma zai ganta a rubuce a larabce kuma da fassararsa a Hausa. Insha Allah muna fatan kowa Duk wanda ya ji wannan saƙo, insha Allah ya ci gaba da karantawa kuma ya isar da saƙo, domin yanzu zamani ne muke ciki na kullum ana kawo ma hari. Kai idan ka zauna haka, to wataran za su iya kawo ma hari sosai sosai. Mutum zai yi tunanin bai da makiya, ai shi wane ne, baka san yadda kake ciki ba. Duk abu ɗan guntu idan ka yi, za ka samu makiya da yawa a cikinsa. To wannan shine abin da yau tashar mu ta Sairul Qalbi TV za ta kawo muku. Kuma muna roƙon ku da Allah da ku danna mana s'abonner, wato subscribe kenan. Sannan akwai inda aka rubuta j'aime, wato like kenan, ku danna mana shi. Sannan kuma akwai partage, wato share kenan, domin ku turawa masoyanku da abokanku na arziki. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.